Jama'a, sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya. Za ku ce yau kuma da daddare na ɓullo. To nan wajen da zan shiga wani haɗaɗɗen wurin shayi aka bar labari, amma gani da ido Bahaushe ya ce ya kori ji. Saboda haka ku biyo ni ciki mu ga shin ina ne nan. Na zo cikin wajen da nake son in sha shayi domin na samu labari ko ba za a bar labari ba. Har na wuce wasu jama'a wanda daga baya za mu ji shin yaya shayin yake a wurinsu.
Da sunan wajen aka fara Ahbab Tea, sannan kuma rumfa ce mai kyau ta jinka aka gyara ta, ga ganyen shayi kala-kala, ga tukunyar shayi fa tana tafasa, inda kuma ake nuna min kofuna na alfarma. Sannan kuma shi kanshi wajen ga mutane nan suna kallo suna shan shayi, inda kuma gashi nan shugaba ya nuna min ganyayen shayi, ga dai mutanen da na ji ta bakin su.
Wannan gurin ma dai gaskiya ban ma taɓa ganin guri irin na nan ba. Saboda duk sauran shayukan da ake irin wannan mai goruban nan ne, wannan ko dama Arabian shayi ne.
Oh, shi wannan.
Eh, yana kwantar ma da tunani sosai.
Ai Ahbab shayi ai ba a magana. Baka ji sunan ba?
Ahbab, Abun soyuwar kenan.
Ahbab. Flavor da suke da shi duk Kaduna. Kai, akwai flavor da suke da shi ma a Najeriya gaba ɗaya su kaɗai suke kawo shi.
Na ga kamar zoɓo zoɓo ne, kamar wani iri ne wannan?
Kai, wannan ɗanɗanon shi ba a magana ba. Ba za a ma yi magana ba. Saboda ɗanɗanon wannan shayi ya wuce yadda ake tunani.
Gaskiya suna ƙoƙari. Ahbab Tea abin soyuwa, shayi ba shayi abin soyuwa, wannan mai kyau ne gaskiya tsakanin Akwai sauƙi, za ka ga dan 1,000 ka 500, 1,000 ka sha ka ƙoshi.
Kuma yaya sauƙi? Akwai sauƙi? Ka ƙoshi hankali kwance.
Wallahi ka samu bacci mai kyau.
Ka ko zoɓo ka sha na dubu ɗaya Ai za a ce ya ne bare ti.
ka samu natsuwa. Za a ce ga to Balle mutum uku sun sha abin An samu sauƙi da rahusa.
To ka gani. To muna godiya. Ko akwai magana?
A haka yayi.
To na gode sosai.
Amma wannan shayin ya tuna min da wani wuri ɗaya a Saudi Arabia.
Eh, ina au, akwai magana.
Yadda ka san ina Saudi Arabia wannan shayi.
To za mu sa maka waigi.
A sunana Abubakar Muhammad Balarabe.
To Abubakar Muhammad, mun haɗa wurin shan shayi. Yaya shayin yake?
Na Ahbab Tea, a maganan gaskiya tsakani da Allah, a nan Ahbab Tea da ya gaskiya a nan garin Kaduna, in dai bai zama na farko ba, ina ganin zai zamanto ɗaya daga cikin best.
Kana magana da Abdulaziz Dahiru Liman.
To Abdulaziz, ga shi mun haɗa a Ahbab Tea, yaya?
Alhamdulillah, gaskiya muna jin daɗi sosai saboda nan ne wurin da muke zuwa ko da yaushe insha Allah. Muna nan unguwar Rimi wurin aikin mama, ko da yaushe mun taso sai mun zo mun sha muke samun nutsuwa gaskiya. Wurin nan gaskiya muna samun nutsuwa sosai sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya haka muka haɗu da Rayana a wurin shan shayi?
Ai ka bari, abin ba a cewa komai. Ka san irin aikin namu na shiga sanyi duk lokaci. Ni ka ga na ɗauki aƙalla shekara 18 ina zama a studio, sanyi ba inda bai ratsa ba a jikin nan nawa.
A aikin rediyon ka kenan.
Eh, haba malam. Eh, aikin rediyo na ba.
Kai ta babatu amma sanyi ya ishe ka.
Eh, in je nan sha shayi dai a ce wai ai sai na dinga haɗawa da shayi, na ce to ni ai ba mutumin shayi ba, amma daga ran da na fara zuwa nan Ahbab Tea sai na ji ayan ba a sha shayin nan ba ba zaman lafiya. Yan uwana yan jarida, in dai kuna so makogoro ya gyaru, ka sai na ɗaya daga cikin Abin da ake duba makogoro, amma in kana son muryar ka ta tsaya yadda ya kamata kuma ta ƙara gyaruwa, to gaskiyar magana ka haɗa da Ahbab Tea.
Masu magana. Duk wanda yake son ya zo ya ɗanɗana wannan shayin, mun sha tare da ku ne, amma ba za ka ji ɗanɗanonsa ba sai ka zo da kanka, ko kin zo da kanki, ko kun zo da kanku. Idan kuka zo Club Road a Hamdala kenan, in kuka zo Hamdala Hotel da ke garin Kaduna a Najeriya, akwai kududdufin ninkaya na Turawa, to swimming pool ɗinsu ta Hamdala ɗin nan, to daidai daura da shi, duk wanda ka tambaya Ahbab Tea za ma ka gani da idonka. To da fatan kun biyo ni mun ga duniya, mun sha shayi tare da ku, duk da ba ku ji ɗanɗanon ba, wanda yake son ya ji ɗanɗanon shayin yana iya zuwa Ahbab Tea domin ya sha shayi. Saboda haka kamar yadda nake faɗa, ku biyo ni mu ga duniya. Da abin da na ci karo da shi a gida, a waje, a kusa, a nesa, to sai na yi ƙoƙari mun kalla ko kuma mun gani ko kuma mun ci mun sha tare da ku. Salamu alaikum, sai mun haɗu a wani bidiyon.